Wato sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa tafiya yaƙi. Waɗannan sojoji da suka tafi yaƙi, babu Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su, ƙibala Najadin, kuma sun tafi ne ta nahiyar gabas. To da suka tafi yaƙin, ana cewa a littafin tarihi, kamar da malamai suke bayyana, idan an ce yankin Najad, ismun khasun lima duna Hijaz mimma yalil Iraq, wanda shine gabas. Wato Annabi ya tura waɗannan mayaka ta gabacin duniya a watan Al-Muharram shekara ta 6, watan Al-Muharram a shekara ta 6 sun tafi yaƙi. Na'am, Annabi baya cikin wannan tafiyar da aka yi ba, amma suna dawowa sai suka yi kicibis da wani mutum, babban mutum ne, rajulan min Bani Hanifa, wani mutum ne daga kabilar Banu Hanifa. La yash'uruna man huwa, su sahabbai ba san waye ba, hatta atau bihi Rasulullah. Suna dawowa suka ga wannan kafiri, suka kama shi, suka kama shi. Wato ya zama ribar kafa kenan. Dama an tafi yaƙi ne, ba a yaƙin ba. Suna dawowa suka haɗu da wannan kafiri, aka kama shi. Ana zuwa Madina suka zo suka ce, ya Rasulullah, wannan yaƙi dai ga abin da ya faru, to amma mun samu wani mutum a hanya muka kama. Da manzon Allah ya zo ya dube shi, sai ya ce, atadruna man akhastum, ko kun san waye kuka kamo kuwa? Sai manzon Allah ya ce, hadha Sumamatu bin Usalin, wannan mutum shine Sumamatu bin Usalin al-Hanafi, sarki ne, shugaba ne na kabila mai zaman kanta. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, ahsinu isaruhu, don haka ku kyautata tsaronsa, saboda Annabi yana girmama mutum idan mutumin nan shugaba ne, ko da kowane mutumin kafiri ne. Annabi yana girmama shugabanci, ko da kuwa shugabancin na kafirai. Don haka lokacin da suka zo da wannan mutumin, da Annabi ya ga shugaba ne, sai manzon Allah ya ce, ku daraja shi, kar ku wulaƙanta shi. Sayyidu ahlil Yamama, duk ƙasar gabas gaba ɗaya babu mutumin da ya fi wannan mutumin ƙarfi. Gaba ɗaya Larabawan da suke gabas, wato shine ake kira yankin al-Yamama, babu mutanen da suka kai wannan sarki ƙarfi. Faraja Rasulullahi ila ahli, saboda haka sai manzo Allah ya koma gida. Da ya je gida din ma haka ya gaya wa iyalansa, ya ce, to an yi fa wani babban bako, an kamo wani babban kafiri, don haka abin da nake so da ku, ijma'u ma kana indakum min ta'amin, duk wani abinci mai kyau da kuke da shi ku tattaro a kai ma wannan mutumin. Ka duba halin manzon Allah, an kamo kafiri ne fa, kuma mai mulki mai matsayi, ai kaga inda kafirai sai a wulaƙanta shi. Amma manzon Allah sai ya ki, ya tafi ga iyalansa yana neman ragowar abinci ma a kama wannan mutumin. Fa ba'athu bihi ilai, saboda haka suka aiko abinci. Da sahabbai suka ji labari, kowa sai yana girmama shi, saboda sahabbai suna ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah. Idan sun ga Annabi ya aikata abu, to za ga su ma suna yi. Don haka kowa sai ya girka abinci sai ya kama wannan bako. Kuma gashi shi mutum ɗaya ne, ga abincin gidan manzon Allah, ga na sahabbai kawowa ake, kuma abinci mai daɗi. To wannan sarki sai ya ga an girmama shi, kamar da Abu Hurairah yake faɗa, ya ce wa amara bi likhatihi an yuguda alaihi biha wa yurahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da raƙuma. Waɗannan raƙuma suna shayarwa, saboda haka ana tatsan madara. Sai manzon Allah ya ba da umarni ya ce waɗannan raƙuma a tatsi madara duk safiya a kawo ma baƙon nan, haka nan kuma duk yammaci a tatsa a kawo mishi. To duk sa'ilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lokaci sai ya taho kusa da wannan sarkin. Gashi an ɗaura sarki, ba wai an ba shi ɗaki ba ne da liyafa da gado da komi, a'a, an ɗaure shi amma yana ganin girmamawa, ana kawo mar abinci. To manzo Allah sai ya sa da yake a masallaci ne, idan Annabi ya zo kusa da shi sai ya ce, aslim ya Sumama, ya kai Sumama, ka musulunta. Annabi ya gaya mar haka, sai ya ce, iha ya Muhammad, ya ce haka ne ya kai Muhammad, in taqtul taqtul zadamin, inda za ka kashe ni to fa ka kashe mai jini, wa in turid alfida'a fasal ma shi ita, idan kana son fansa ne Faɗi yawan dukiyar da kake so, zan sa a biya in fanshi kaina. To sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce shi, bai ce mar komai ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa, haka zai faɗa. Me yasa yake cewa in ka kashe ni ka kashe mai jini? Wato yana nufin da akwai fassara da malaman hadisi suka yi da yawa game da wannan, amma zahiri abin da yake nuna wa manzon Allah, in ka sa aka kashe ni, to fa an kashe wani babban mutum, jini na yana da kima saboda ni mai sarauta ne, kuma inda za ka nemi in fanshi kaina, to komai yawan dukiyar da ka sa za a iya bayarwa. Ana nan Annabi in ya zo wucewa sai ya faɗi haka. Manzon Allah bai daina latsa shi yana neman ya musulunta ba. Aslim ya Sumama. Shi kuma haka zai ba da amsa ga manzon Allah, haka zai gaya ma Annabi irin wannan abin da ya faɗa masa a jiya, haka zai faɗa a yau, gobe ma idan Annabi ya taho haka zai gaya mar. To sai da aka samu lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho sai ya ce masahabbai, atliqu Sumama, ku sake shi, ku kunce shi, ku bar shi ya tafi sa. Kaga bayan Annabi ya cimma manufarsa. Me manufar manzon Allah? Annabi ya bar shi a daure ba dan a wahal da shi ba ne, saboda ya ga addinin da idonsa, ba wai labari da ake kai mar ba. Kaga kenan kuma aka daure shi a masallaci, za a zo a kira sallar asuba, a zo a kira la'asar, a kira magariba, a kira isha, yana ganin yadda ake sallah, ba irin yadda kafirai suke yi ba. Zai gani za a yi alwala, ya ga mutane masu tsafta, masu tsarki. Kaga Annabi yana son wannan tunanin ya dasu a ransa, kuma abin da ya faru kenan. Sannan Annabi yana so ya nuna mar kirkin musulmi. Musulmi baya kiyayya sai akan kiyayya ta Allah subhanahu wataala, ba wai saboda kiyayyar zuciya ba. Da manzon Allah ya tabbata ya samu darasin, Annabi sai ya ce ku sake shi, ku bashi ya tafiyarsa. Ka gani babu wanda ya kai manzon Allah ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce ku sake shi ya tafiyarsa kawai. Falamma atlaquhu, to da suka sake shi, to dama inda makabartar Albaqi'u take a yanzu, a zamanin da akwai rafi, a zamanin manzon Allah akwai rafi, kuma har yanzu akwai wannan fadama din. To da suka sake shi sai ya tafi wannan fadama, fatatahhara, yayi wanka. Wato kaga yan kwanakin da yayi har ya gane musulunci addinin masu tsafta ne, bai kamata ma ya karɓi addini yana kazami ba. To bai ma jira wai sai an gaya mar yayi wanka ba, sai da ya tafi wannan rafin yayi wanka. Bayan yayi wanka, yadda Abu Hurairah ya ce fa ahsana tuhurahu, ya kyautata wankan, ya canza kaya, ya sanya masu tsafta. Kaga ya samu ilimi. Da ya zo, summa aqbala ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dama a masallaci ne, Annabi ya ce ku sake shi, ya tafi sai yayi wanka sai ya dawo. Manzo Allah yana zaune da sahabbai, sai ga Sumama ya sake dawowa. Yana isowa ga manzon Allah sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Bayan ya musulunta, wannan riwaya guda ne. Akwai riwaya da ta nuna ma kafin ya musulunta din, saboda tsabar gaggawa da ya zo sai ya wuce masallacin sai kama nafila. Wato sai da yayi ma tahiyyatul masjidi, sai da yayi tahiyyatul masjid sannan ya so ga manzon Allah. Shine lokacin da yake tahiyyatul masjid sai manzon Allah ya ce laqad hasuna islamu afikum, ce ai lalle musuluncin dan uwanku da yayi kyau. Kafin ya musulunta ma yake nafila. To da ya dawo ya musulunta, wallahi duk sahabban manzon Allah a garin Madina sai farin ciki ake, saboda sun san darajar wanda ya musulunta din, babban mutum ne, sarki ne. To shine Abu Hurairah ya ce da yamma ta yi, falamma amsa ja'uhu bima kanu ya'tunahu min at-ta'am. Dama ai ana ta kawo abinci tun ranar da manzon Allah ya ce ai mai liyafa a kyautata. To da in an kawo abincin nan, in ka ga yanda yake ci, kusan abincin nan kaɗan za a ɗauke, duk abincin da aka kawo zai cinye. Yanzu ranan ya musulunta da yamma sai aka sake kawo abinci fiye ma da na da, saboda ai yanzu musulmi ne, kaga za a sauƙi bako ne. An kawo abincin, falam yanal minhu illa qalila, amma sai zama kaɗan ya ci kawai sai ya ji ya ƙoshi. Ya ci kaɗan sai ya ƙoshi. Saboda haka kowa ya zo sai ya ɗauki abincinsa yanda aka yi, sai wani sai ga an ɗan tsakura ko dai loma ɗaya. Sai mutane suka samu damuwa, suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ya Rasulullah, wani abu mun yi mamakin sa.
Mutumin nan tunda aka ɗaure shi, abinci in mun kawo kaɗan muke ɗauka, amma yau mutumin nan da ya musulunta kaɗan ya ci. Sai manzon Allah ya ce, mimma ta'jabuna, me kuke mamaki? Sai manzon Allah ya ce, amina rajulin akala awwalan nahari fi mi'in kafirin, mutumin da da safe da kuka bashi abin karyawa ya karya ne da hanjin kafiri, da safe yana da hanjin kafiri, wa akala akhiran nahari fi mi'an muslimin, amma da yamma fa ya riga ya musulunta, da kuka kawo mar abinci yana cin abincin ne da hanjin musulmi. Ashe kenan cin abincin kafiri daban ne da na musulmi. Abinda annabi yake nuna mana kenan. Sai manzon Allah ya ce, innal kafira ya'kulu fi sab'ati am'a'in, kafiri yana cin abinci ne a hanji bakwai, wa innal muslima ya'kulu fi mi'an wahidan, amma musulmi yana cin abinci ne a hanji ɗaya. Wato kamar manzon Allah yana nufin musulmi yana cika hanji ɗaya ne, shi kuma kafiri yana cika hanji bakwai. Kenan cin kafiri ya ninka cin musulmi sau bakwai. To wannan annabi ya faɗa ne a lokacin da ya musulunta, don haka yasa sahabbai suke mamaki. A dalilin haka ake cewa ai shi musulmi gaba ɗaya cin abincinsa ba shi da yawa inda za a kwatanta da yadda kafiri yake ci. Kuma wannan labarin yana Sahih Bukhari, yana Sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Akwai inda al-Imam Bukhari yayi babi, babul iktisali idan aslama, idan mutum ya musulunta zai yi wanka. Shine sai ba da labarin Sumama bin Usal, saboda ya nuna cewa lallai ana wanka idan an musulunta.